Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahalin Riyadu Salihin. To, da fatan kowa ya wuni lahiya. Alhaji Idi, to barka Alhaji Idi. Alhaji Idi, kai dai kwanan nan shiru nake jin ka, kai sai dai amfuwa kake kwanan nan na bidiyo, amma ban na jin tsokacin ka. To Allah taimaka Alhaji Idi, da fatan an sha ruwa lahiya. Eh, ko ba a sha ruwa ba yanzu gida, na sa an sha ruwa ko? To ban sani ba yaya sallar gobe ne ko jibi ne. To Allah taimaka. Allah sa mu dace, Allah kama mu. Eh, to Saudiya wa'ansu sun ce an gani, wa'ansu ba su ce ba an gani. Mu dai da na Amurka da Saudiya muke tafiya. In yanzu ya tabbata Saudiya ta gani, ƙarshen ta gobe za mu yi sallah. Mu daman nan kawai haka take. Eh, tunda nan kamar inda muke, wajen da muke, mu ahlus sunnati ne a nan. Yana yanzu kawai daga Saudiya ta gani, automatically mu sallah za mu. To Allah sa mu dace. Allah kama mu. Alhaji Idi, sannin ka da ƙoƙari, na ga partage kana ta turowa abubuwa na wannan siyasa ta Gabas ta Tsakiya. Allah saka da alkhairi. Eh, wannan kamar yadda na gaya muku, wannan dogon yaƙi ne. Wannan yaƙin yanzu kawai an fara shi ne, ba yaƙi ba ne wanda zai ƙare yau. Shi yasa na ce muke ta kira ga 'yan ƙasashen mu su gane inda duniya ta dosa yanzu, tunda har yanzu 'yan Afirka diya ba su gane ba yanzu duniya ma cikin wani hali take. Shi yasa wa'ansu a can gida suke ta cece kuce. Wallahi da yawa 'yan Afirka ba su san ina ne duniya ta nufa ba a yanzu da wannan yaƙin na Gabas ta Tsakiya, ina zai tafi wannan yaƙin na Gabas ta Tsakiya. Wannan Afirka tuni ma yanzu yaƙin ya zo mu Afirka. Kawai yanzu a Afirka ba a fara ba jehe-jehe ne, amma ya riga ya zo Afirka. Saboda menene? Akwai base kin su duka yanzu. Tunda Iran ta kori base kin daga ƙasashen Laraba, ina sauran base za su zo? Da Afirka za su yi, ba dawowa ba za su yi wannan. Afirka za su yi, tunda Afirka ba ta da ƙarfin da za ta kore su. Afirka za su yi. Wannan Golfe de Guinée, na gaya muku déjà sun yi encercler kin shi. Menene ya saura kenan yanzu? Kawai duk lokacin da suka tashi su aiwatar da wani jehe-jehe, daga wannan base militaire kin nasu za su riƙa jewa. Yanzu Najeriya da aka yi bombarder ƙinta, daga ina ne aka yi bombardanta? Daga Ghana ne. Ghana suna da base américain. Daga can ne kawai suka naɗa missile kin, suka auna kawai, suka yi wannan abin ne kilométrage kin da abubuwan cible kin suka jewa. To cikin halin da muke newa, wannan abin da aka ma Najeriya wanda bata saba ba gani, an ce an jefa Tomahawk missile, mutane sun ruɗe, gari ruwa sun hankalinsu ya tashi. To mu wannan muna cikin kwanciyar hankali ne a ƙasashenmu. Wannan kwanciyar hankalin ita kaɗai a gare mu rahama ce. To yau shine waɗansu suke nema su je su kwantalo mu muska a cikin ƙasashenmu. Yanzu daga cikin waɗanda su ba su da tunani cikin 'yan ƙasarmu suna gani wai horon shi za ta zo ta yi wata irin opération chirurgicale ne, a ji a tsamo Bazoum a maida shi iko. To ka san wannan, in ana neman jahilai a duniya babu kamar irin waɗannan. Wo kuma suna gani a'a, horon shi za ta zo salim alim, za ta yi ƙoƙari in ta ɗora Bazoum su dawo su yi mulkin Nijar. Ka diba ga hauka. Yo, wannan wanda ke da wannan tunanin, in kana neman mahaukaci wanda za ka kai gidan mahaukata, ka ɗauko waɗannan 'yan siyasar waɗanda suka tsere irin su Hassoumi Massaoudou, su Ouhoumoudou, su waye, da masu goyon bayan su da kadangarin su na yanar gizo. Wai suna shirye a zo yanzu da yawa sun fara tafawa. Akwai diya waɗanda wai ta ake sa Alhaji Bubakar taku ta kusa karewa, wai mu tamu ta kusa karewa, za a dawo iko, il faut revenir aux affaires. Eh, menene? Za a zo a tarwatsa Nijar, wai a ba su iko. Za a zo a tarwatsa Nijar a ba su iko. Ka san waɗannan da su da dabbobi duka ɗaya ne. Ban ga ba yanda za a yi a wannan Nijar ta yau wai ku yi tsammani tura ko yaƙi za su kama Nijar, wai a zo a maido Bazoum ya zo yi iko. Ka san duk wanda yake da wannan tunanin, kawai ka ɗauke shi ka kai shi gidan mahaukata. Allah Allah, kawai inda ya dace da shi a kai shi gidan mahaukata. Turawan nan ba sa son ku, turawan nan ba sa son Bazoum. Turawan nan abin da suke so, su zo su watsa muku ƙasa, su zo su watsa Nijar, su zo in ya so bayan sun watsa ƙasar ku, su zo su sace arzikin ƙasar taku. Ku abin da kuke ne, kuna taimaka ne da hannunku a rusa ƙasar ku. Ku gane, duk mai wannan tunanin, na rantsi da Allah, 'yan wajen Bazoum wanda suke da wannan tunanin, da hannunku ne kuke so a zo a tarwatsa Nijar, inda ba inda za ku zamna, ba inda za ku zo a gaban nan ku zo ku yi mulki na Nijar. Billahi lazi la ilaha illahu, ita ce ƙarshen rantsuwa. Kenan wanda ya san wannan rantsuwa ce ta ƙarshe, ku babu yanda za a yi, tunda Bazoum ba yanda za a yi wai a zo yanzu a ce horon shi ta ka hari a Nijar, wai Bazoum har yayi ran da zai zo muku iko, ba zai taɓa yiwuwa. Tunda mu mun san tana yiwuwa a kashe mu ko mu mutu a cikin irin wannan abubuwan na yaƙin wannan da za a yi. Na ce yaƙi ne za a mu.
Za a rasa rayuka. Shi yasa na ce ko yanzu wannan mobilisation générale da ake a tada malumai, malumai masu basira su huto su gaya ma mutane halin da ƙasa take ciki, kuma halin da in musulmi sun samu kansu menene ake yi a halin yaƙi, ya manzon Allah ce ayi, ina suke wa'annan malaman? Wannan shine za a yi yanzu, shirye-shirye ne kamar yanzu irin na Iran. Iran shekara wajen kusan 25 suka shirya ma wannan yaƙin. Menene tarbiyyar da aka ba mutane? Imani aka yi washin su. Yanzu ba gashi ba ana ta kashe manyan su, kun ga hankalinsu ya tashi. A lokacin da ake ƙara kashe wani babban su, a lokacin suke ƙara kuzari, lokacin suke rauni. Kenan a yau wanda suke yan gwagwarmayan mu ne, kamar yadda shugaban ƙasa ce su rayuwa wannan sun sai da ransu ne a cikinta. Ibro ya ce yau in kun kashe Ibro, gobe ma akwai wani Ibro, jibi ma akwai Ibro, gata ma akwai Ibro. Wa'annan sojan namu haka ne. To mu ma 'yan ƙasar mu kasance haka nan. In an ce an yi wani, an kama mu hari, wani abu ya faru, an kakkashe wa'ansu, wa'ansu sun mutu, za mu tsere mu bar ƙasar ne, ba ma turawa ba za mu yi resiste ba. To wayannan malumai kuma za su ba da wannan aƙida fa. Wannan slogan ko ni bai ba da aƙida fa a tsaya a samanta, sai da ayoyin Qur'ani. Ina ga muku, ba na ce muku ba zuwa gaba fatawa za mu fara badawa? To da fatawa ne ake tsaya a bisa kan kafa, an san jihadi ake. Duk wanda ya mutu ya san ya shahada. To yanzu ƙasar mu jihadi ce ho muke, ina gaya muku. Jihadi sai an zo ana karanto ayoyi na jihadi wanda mutane za su riƙa kuka, sun san kawai ƙasar su ce da addinin su ake kama yaki. To a haka ne ba gudu ba ja da baya. Amma duk wani slogan da za a yi, duk wani abu da za a kawo wata citation a gai, ba abin da zai sa mutane su zabura sai an gama su da abin da suka yi imani da shi, shine da aƙidarsu da addinin su. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da mutuwa, sun yi imani da aljanna, sun yi imani da wuta. To a haka za su yi kuzari. Waye zai yi wannan? Sai mai ilimin addini. Wanda bai da ilimin addini, duk wanda za ka ɗan boko ka sa shi gaba cikin gwagwarmaya wanda ta musulmi ce, to babu yanda za a yi kuma hallo su su gane ma miye ina aka dosa. Kaga dai in dai slogan ne, ba irin wanda ba a yi ba a Niger. Tun na syndicalism mun yi shi, tun zamanin conference an zo an yi babatu, ba irin wanda ba a yi ba, discours ba irin wanda ba a yi ba, babu irin turancin da ba a yi ba. Ya ba mutane wata aƙida. Yanzu aƙidan mutane ta kuɗi ce, aƙidan mutane ta position ce. Mutane ba su da aƙidar da za su mutu saboda ƙasarsu. Ya za ka sa musu aƙidar da za su mutu saboda ƙasar? Sai ka alakanta shi da addininsu. Ba abin da zai sa mutum ya ji in ya mutu zai shiga aljanna sai ka gama shi da addinin shi da imanin shi. Shine abin da Iran suke. Iran yau duniya ce take yaƙa, ku gane. Rasha da ita da China su da kansu tsoron Amurka suke. Ta buwaye sun gaza su yi affronter ta gaba da gaba. Amma tun daga Seconde Guerre mondiale har yau, in ba a wannan karan ba, ba wata ƙasa wadda ta yi huto na huto na yaƙi hakan ga da Amurka kamar Iran. Har yanzu tun daga wancan lokacin, to Iran yanzu da duniya ne take faɗa, ku gane. Kuma saboda mi? Saboda aƙidarsu ta musulunci. Yau su sun san in suka faɗi addinin musulunci ne faɗi. Menene? Saboda courage kin da Sayyidina Ali ya ɗora su sama. Ku je ku diba yaƙin Siffin ya aka yi da Sayyidina Ali da Muawiya in kuna so ku gane su waye 'yan Iran. Karbala suka ce, 'yan Iran suka ce in kana so ka san su waye 'yan Iran, ka je ka ga Karbala yanda aka kashe Usaini. Ya yi sacrifice rayuwar shi saboda al'umman musulmi. Suka ce su ma za su yi sacrifice rayuwarsu saboda musulmi su samu mutunci, su samu kima a duniya. To wayannan wanda suke cewa suna bin sunna haka suke yi. Wannan ita ce sunna, ga sunna ta gaske ta manzon Allah, ta courage, sunna ta ka so ma dan uwanka abin da ke so ma kanka, sunna ta ka kare kima ta addininka ta ƴan uwanka musulmi. Ita ce sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka kula da al'ummarka, ba sunna ta baki ba, ta gaba, ta faɗa, ta wannan bide shirk bede shirk bede shirk. Haka aka bar mutanen mu ga sunan kawai kara zube. To irin wannan ba sa jihadi. Irin wannan za a iya sa su ta'addanci su kashe ƴan uwansu, amma irin wannan ba sa kashe kafirai, abakan kafirai ne. Irin wannan sunnal su ne sunnar Saudi Arabia, sunnan Monarchie du Golfe. Sunna ce wadda musulmi ya je kashe musulmi dan uwan shi. Ba sunna bace ta musulmi ya je ya kashe kafiri ko arne wanda yake addabal musulmi. Da Allah ya sa jihadi saboda adalci, Allah ya sa jihadi. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustaz'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Saboda shi Allah ya sa jihadi. Allah ya ce fajahidul faqatilul ladzina yuqatilunakum wala ta'tadun. Ku yaƙi wanda suke yaƙar ku, amma kar ku yi ta'addanci. Shi yasa Iran ko a cikin yaƙin ta da take batta ta'addanci, batta ƙetare iyaka, kamar yadda Amurka ta je ta kashe yara kankana 'yan mata a gur alakwal ta kashe su. Shine Marjorie, wannan Marjorie Taylor Greene ta faɗi wannan, wadda da Tana bayan Trump, 'yar goyon bayan Trump ce, ta dawo daga rake shi, ta ce Trump bai da imani. Ta ce ta kaka sojojin Amurka za su je su kashe, su yi halbi a bisa kan makaranta ta 'yan mata, yara kankana da innocent. Ta ce muna da 'ya'ya kankana, mu ga an je da sunan ƙasar mu an kashe wa'annan. Ta ce babu imani. Kudi ba Kirista ce fa. Ta ce ta dawo daga rake Trump, ta dawo daga bayan rake Trump, kuma Trump suna jiran shi midterm, 'yan magadiya suna jiran shi. Kenan shi Trump wannan yaƙin mutuwa ne yake. Wannan da ya ce Epic Fury, yanzu ba Epic Fury ba ne yake, wannan Epstein Fury ne yake. Epstein iya jiran shi, kuma Trump sai an yi impeach shi, ƙarshen ta sai ya yi kaso na uku a nan. Na gaya muku ai lokacin da ya sabka ya ɗan yi kaso na 'yan awoyi a New York, South District of New York, ana aka sa mai kaca aka kai shi, sai da 'yan awoyi a kaso, har da iya da numéro kin shi na inmate na 'yan kaso, shi Donald Trump. Kuma a wannan karan ma sai an baje shi a nan, kuma sai ya walakanta, sai ya mummunar mutuwa Donald Trump. Allah sai ya walakanta shi da shi da shedan Yahu, tunda shedan Yahu yanzu ana cewa ana ta neman shi a rasa ina yi, an yi wajen kwana 5 bai huto ba. Wa'in sun ce sun aika shi repos éternel, an baje shi. Wa'in suka ce a iya nan ba a baje shi ba, wani sabon tactic ne ke tana yiwuwa iya can iya shirye-shirye ya jefa arme nucléaire, ya jefa ma Iran. Wa sani, tana yiwuwa iya shirye-shiryen jefa arme nucléaire ko ya mutu. Tunda yanzu dai an ce da an yi kwana 5 ko a nan Amurka fa da fari an yi ta turuwa, na ce kai abin ko SK ba iya ba ne da sauransu. To amma yanzu wannan zancen iya dan kamshi kamshin gaskiya, shedan Yahu ina ganin ƙarshen ta sun baje shi. Eh, kuma akwai wanga shi ma da suka baje, wanga gashi da suna kanin shedan Yahu, rada aka kai striking ta kai a ranar shi ma shedan Yahu ya tafi lahira. To amma Allahu a'lam na shedan Yahu kin har yanzu. To amma dai shi kanin shi an ce an aika shi repos éternel. Kuma shi ma wancan minister kinsu na ina gani defense ne ko nami, shi ma sun ce an aika shi repos éternel. Yanzu Iran ita ma tana nan tana kakkashe manya-manyan duka administration kin na shedan Yahu. Don haka Iran wannan bai tada musu hankali. Yanzu a jiya akwai sanarwa da ta fito cewa an kashe Ali Larijani. Ali Larijani shine kamar wanda yake kula da harka duka na tsaro, duka wani abu na tsaro na Iran. Ka ce mini yanzu sai le deuxième homme fort na Iran in ka hudda Ayatollah. To shi ma an ce a jiya ya shahada. To in hal ya rasu, to Allah karɓi shahada shi. Amma Iran dan yau Ayatollah ya mutu, gobe za a sa wani. Yau Ali Larijani ya mutu, gobe za a sa wani Ali Larijani. Haka za a yi ta yi sai sun yi libérer kin duniya. Wannan Iran ita ce za ta yi libérer duniya, za ta sha wahala, za a yi ta kai mata hari, za a yi ta. Amma in mutum 10 suka yi saura na Iran, wallahi a cikin duniyar musulunci su ne za su ɗaga tutar musulunci, ba Laraba ba. Wannan ku ajiye wannan, ku riƙe wannan da kyau. Manzon Allah ya ce mutanen Salmanu, ya ce in addinin nan zai kai, ya ce ku za ku kai shi. Su wane ne? Farisawa ne. Ya ce da mutanen Bilal. Su wane ne? Baƙaƙe. Lokacin da baƙaƙe za su shiga cikin hayacinsu su bar Larabawa, su riƙe addini da kyau, sunnal manzon Allah ta gaske, ba wannan ta jabu ba da aka kawo musu ta Larabawa, ta faɗa, ta maƙabala, ta kafiri ɗan shirka. Yanzu ga malaman nasu nan diya suna nan har yanzu suka ce Isra'ila da Iran ɗaya ne da Amurka. Da yawa an sa musu riga na Isra'ila, kun gansu manyan malaman su 'yan Saudiya, 'yan wane ne, 'yan kaza kaza, Laraba sun yi kaza, ko ai ta jihohin sahin wa'azi na da suka huce na malaman mu. Wannan duk aqidar su ta Larabawa ce, ba wani abu ba ne wani, wannan abin da aka koya musu ne, littattafan da suka karanta ne. Yo dan wannan irin malaman sun zo suna wani fatawa, suna wani mi, ba wani abun wani mamaki ba ne. Inda aka dora su ne ba za su iya bagusa daga nan, abin da aka koya musu ne. Ku gane da wannan, ba wani abun wani fasaha ba ne ko na ba. A'a, in ƙarya aka koya maka, to da ita zaka tashi ka riƙa wa'azi. Abinda duka gabar da aka koya kowane ɓangare, yan Shi'a suna da défaut na gaya muku, yan sunna suna da défaut kinsu, yan ɗariƙa kowanne. Amma akwai siyasa da aka sa cikin addini. Mutanen mu ba sa bambanta miye hadisi na siyasa, daga na gan shi ni na san na siyasa ne. To mutanen mu sa iya tace maka wannan radial. To don haka yau a kashe in duka wannan jami'an za su tsare na Iran, akwai waɗanda suna nan suna jiran gurbi. Ayatollah da akwai a Iran yanzu sun kai 100 waɗanda suna iya mai da gurbin Mujtaba Khamenei. In gobe suka kashe Mujtaba, za a sa wani wanda kuma sai ya shi zahi. Ba an ce an kashe Larijani ba, za a mai da wani wanda ya hi Larijani zahi. Ba sun kashe Qasim Suleiman ba, wanda sai da aka mai da wanda ya shi zahi. Malaman waɗannan 'yan ahalas sunnatu diya ba ta suka yi Qasim Suleimani iya ta kashe ahalas sunna. Ahalas sunna 'yan ta'adda, 'yan ISIS su ne ahalas sunna, 'yan Boko Haram ahalas sunna ne. Amma kuma in an faɗi sai ce a ba haka ba ne. Da Awal mi Boko Haram suke yi yanzu, waye suke ba mu wahala a Sahel? Ba 'yan ta'addan ba ne duka wanda suke da da'awa ta ISIS, ta ISWAP? ISWAP wata fatawa suke ba da? Fatawar Shi'a suke ba da ko fatawar ɗariƙa suke ba da? Mutanen mu jahilci ya musu ya su gane komai.
Sunna, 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 yanzu gashi ana ta kashe mutane a Najeriya. To yanzu irin wa'annan malaman, wai wace irin society za su gyara? Wai wace irin society za su kawo muku gyara? Wallahi in dai irin wannan malamai su ne za a zo a ka a cikin society su yi yawa, ba inda za ku tahi, kuma wallahi sai kun samu matsala. Al'ummar mu gashi an wawantar da su, kwakwalansu an wanke musu da sunan kawai su rabu da duniya, su koma a kokoya musu wasu littattafai, sai gaba, sai girman kai, sai wane ne, sai kowa kana gani kai kai ne tsarkakakke, wancan kafiri ne, wuta zashi. Abin da aka koya ma mutanen mu kenan Afirka. Laraba sun cuce mu diya wallahi, wayannan Laraba sun cuce mu, Allah ya isa wallahi da mu da su wallahi, tunda al'ummar mu an kassara su da sunan addini, ba abin da babu fasaha, komai bakaken mu wa'annan komai ba su iya yi. An bar su da aƙida, ku rabu da duniya, duniya mecece, mata'un qalil, lahira za ku kuje ku shiga. Allah ce wala tansa nasibaka min duniya, kada ka mance da rabanka na duniya. Shi yasa baki bai iya kirkire kirkire, bai iya komai illa kwalkin ce suka tai suka yi boko, suna zamana aje biro, ana neman a samu matsayi a zamana, ba wani abin da suke na sadaukarwa su gyara al'umma su, rien. Kai, la haula wala quwata. Bakin mutum abin tausayi ne kawai, abin tausayi ne bakin mutum. Yaushe za mu ina, yaushe ne za mu, wai yaushe za mu waye ne baƙaƙe, yaushe za mu waye dan Allah? To addini wannan Qur'ani za ta saka waye, to Qur'anin an barka ka waye da Qur'anin. Qur'ani an sa muku, tura sun sa muku wani abu ne na ci baya. In ka je kai boko renan horon shi, kana gani wanda yake malami ne ma dan kawai kake ganin shi, alhalin ya hika ilimi, ya hika waye, ya hika sanin duniya. To Iran, in Iranian guda zai saura a duniya, sai ya résister contre les sionistes, contre les Américains, contre les mécréants du monde. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya bar duniya. Da ya bar duniya, manzon Allah a lokacin nan sahabbai aka je wani yaƙi gazawat, sai aka zo aka kawo labari, yaƙin Uhud ne, ake cewa ai manzon Allah ya shahada, ai manzon Allah ya bar duniya, ai an kashe manzon Allah. Sahabbai sai suka yi rauni. Da suka yi rauni a fare, sai Allah ya sabko aya, ya ce wa ma Muhammadun illa rasul. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wai wani abu ba, shi kawai manzo ne na Allah, shi ma cikin annabawa ne yake. Wa ma Muhammadun illa rasul, shi manzon Allah lalle kawai ma'aiki ne, illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurrullaha shay'a fa sayajzillahu shakirin. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma'aiki ne. Qad khalat min qablihi rusul, annabawa sun shuɗa kafin shi manzon Allah. Annabi Musa ya zo ya bar duniya, Annabi Isa Allah ya sama da shi, amma shi zai dawo. Annabi Adamu ya rasu, Annabi Nuhu ya rasu, annabi duka waɗannan annabawa da suka zo, Ishaqa, Yaqubu, Allah ya karɓe su, sun mutu. To dan haka kamar ana kwatanta dan manzon Allah ya bar duniya, ku sahabbai za ku hasa yaƙi ne, za ku hasa jihadi ne, za ku hasa daga tutar addinin musulunci ne? Dan yau Ayatullahi Ali Khamenei ya mutu, dan Larijani ya mutu, aka ce maka 'yan Iran da suke da aƙida irin yanda sunna ta manzon Allah ta koya na yaƙi za su bari ne, za su yi rauni ne? Wannan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma ai kuna gani ana kashe wani babba, a lokacin suke talugudan wuta a Isra'ila, a lokacin suke fasa bateau da yawa na Amurka, ko a lokacin suke kai hari duk inda akwai wani base militaire American. A yanzu ne yaƙi ne decisive Iran take yi. Sun san wannan yaƙi ƙarshen ta lokacin hutowar Mahadi yayi. Mahadi in ya huto shi zai haɗa kan musulmi, kuma ƙarƙashin tutar ina? Iran. Ka san dai ba ta Laraba ba. Laraba sun ta bada abin misali na Mahadi in ya zo ga abin da zai, to amma dai ba ƙarƙashin Laraba ba, tun da ragwagi ne. Laraba ba abin da suka sani na yaƙi a yanzu sai cin abinci da rere. Waɗanda suka koya ma malaman mu suka je gida sai faɗa, sai gaba, sai waye, ba abin da aka koya ire na ci gaba. Ba wani technology da Qur'ani, babu wani siyasa da Qur'ani, babu wani diplomasi da Qur'ani, babu komai. Abin da aka koya musu aqida. Da wannan aqida za mu ci gaba? Ga Najeriya na ana kashe su, malaman da suke zuwa Niger kin duk suna nema su kama wannan aqidun wannan. Ga Najeriya ana kakkashe su, azumi ya huce, sai dai an kawo gidauniya ta taimako, an yi wane ne, Allah ya ma sanata albarka, Allah ya ma waye albarka, ai wannan iya taimakon addini, iya taimakon addini, iya ba su kuɗi. Da kun ji sun ce wani iya taimakon addini, ana ba su kuɗi. Al'umma ku gata tana tarwatsewa. To wannan za su zo sake muku wani society, kuma mutane sun dukufa, su ne za a zo a tattara su wuni kawai suna kallon wannan abin. Yo, ina za ku tafi gaba? Ina za ku yi wani invention? Ina za ku yi wani technology? Ina za ku iya gyara wani société kinku avec une diplomatie du Coran? Ina za ku yi wani irin haraka ta siyasa ta Qur'ani, yaƙi na Qur'ani, yaƙin sojoji, stratégie de guerre militaire yanda manzon Allah ya koya? Wani irin malamai ne za su gane? An bar ku da aƙida da wani waye. Ha, to wannan shine halin da muke ciki.